Wabarakatuh. ‘Yan uwa, wannan a Nepal ne, bayan sun fatattaki shugaban ƙasa, sun ƙone gidan shugaban ƙasa, sun kori majalisa, sun ƙone majalisa, duk wani abu da suka sani da yake na shaiɗanu sun fitar da shi daga ƙasarsu, kuma sun yi kira akan cewa ba ƙasarsu, a cikin ƙasarsu ba sa son kayan Indiya, ba sa son kayan Amerika, ma'ana ba sa son hukumomin da suke shafa Amerika da Indiya. Wanda in ban manta ba, tun farkon abin dama ina ganin dakta ya gaya mana akan cewa sai Nepal ɗin nan da makamantansu duka ƙasashe ne wanda Indiya take musu kaka gida, take musu mulkin mallaka. Ma'ana abin da dai a Isra'ila take a Gabas ta Tsakiya na mamaya, haka nan ita ma Indiya take yi a nan Asia. To yanzu dai Allah ya ƙwato su, kuma suna magana akan cewa su suna son gwamnatin su ce ta zama tana mu'amala da Indiya da Rasha ne, ba sa kiran Amerika da Indiya a cikin ƙasarsu. To wannan shine halin da duniya take ciki. A mafi yawa duk duniya an gane akan cewa duk inda kaga Amerika an san zalunci ne da cuta. Duk jin daɗin da ƙasashensu suke yi da motoci da suke hawa da daloli da suke amfani da shi, duka daga jinin mutanen Asia sai jinin mutanen Afirka, da shi suke zuƙa suke wannan rayuwar. Mu kuma an ban mu a cikin ƙangin talauci. Yadda kuka ga muna wannan rayuwar, haka ƙasashen Asia nan kuka zo irin su wannan Cambodia ne, su wannan Myanmar ɗin, su haka dai irin waɗannan ƙasashen, wala abin tausayi, za ku ga duk irinmu ne su ma suna cikin wani mayacin wani maiwacin hali. Kaga irin ƙauyukan sun kaɗa wasu Afghanistan ɗin nan, a duwatsu ma wasu suke kwana, gidaje ya fi ƙarfi, sai dai a je a ɗan fafake dutse a dinga rayuwa saboda azabar an sace arzikin ƙasa, an kwashe, Amerika ta talauta da makamantansu. Da duk inda kuka ga Amerika tana mu'amala da ƙasashen ku, to ba abin da za ku yi murna ba ne, abin da za ka yi Allah wadai ne. In za a shekara 100, to haka za ka shekara 100 a cikin musiba da bala'i. Su ƙawance dan suna ƙawance da gwamnatin ƙasa, ƙawance da su masifa ne, gaba da su masifa ne. To gara in kai gaba da su, talakan ka zai ji daɗi, kai ne za ka shiga cikin hatsari, kamar yadda muka ga Iran a shugabannin sun ɗanɗana, amma dai 'yan ƙasar ba laifi har lokacin da suka samu kansu. In ka ɗauko irin su Rasha, haka suka matse ƙasarsu da koya musu su haƙura akan wasu abubuwa da rashin wasu abubuwa saboda dai su kuɓuta daga hannun Amerika. Haka North Korea, duk zagin nan da ake wa Kim Jong Un ɗan lokacin nan ba komai ba ne, kare ƙasar shi yake yi daga sha'awar muradan ƙasashen yamma yake tsanantawa har suka saba da rayuwa a haka. Wanda bayan duniya ta bar Amerika, za ku ga ya saki ƙasar ta koma yana mu'amala da ƙasashe, shi ma ana mu'amala da shi. To yanzu dai a Nepal ga makomar da matasa nan suka ƙwace ƙasar su, dan ba daga wai gwamnatin suka raba ƙasar ba, a'a, sun ƙwace ƙasar su ne a hannun Amerika, shine ƙarshen zancen. Sun ƙwace ƙasar su a hannun Amerika. Gashi ne yadda da kansu suke gyara ƙasar su, suke share ta, suke wa fenti titi, ba gwamnati ma suka jira ba, sun sa kuɗin su sun je sun suwo, suna yin fenti na titi, suna gyara garin su. To a daga baya kuma su zo su samu shugaba da zai riƙe musu ƙasa na wucin gadi, sannan su zo su sa tsare-tsaren su mai kyau, kamar yadda aka kawo akwai wata doka da suke kanta da aka zo aka cire, aka da musu da wannan dan a ci zalinsu a cutar da su. To sun ce wannan suke sha'awa ta sarauta, ma'ana ko yaya ta sarauta ta fi musu amfani akan dimokuraɗiyya. Sai ka kalla mu kuma bayan Afirka, mu ma me matsalar mu? Mu ma da aka raba mu aka dinga cewa sarakuna azzalumai ne, gunduma, mulkin gunduma, ba yanci, aka ta ba mu tarihin azabar da mulki yake wanda na sarauta ne. Aka koma soja, to me a sojan ya amfana mana? Daga soja aka kawo mana dimokuraɗiyya. To ga dimokuraɗiyya dai tana shan jinin mu, kulle mu zuƙe mana jini take. Babu wani abu guda ɗaya taka dimokuraɗiyya mai amfani, mu dai ba mu ga amfanin shi ba. In ma akwai amfanin guda ɗaya da ake samu a dimokuraɗiyya, shine su karkari su ce maka faɗa albarkacin bakinka. Yanzu ka komai kai saka faɗa ɗin ko yanzu ba komai kai saka. Akwai bidiyon da muka faɗa sai an cire shi, ba mu isa mu faɗa ba. Ka gani nan matashi Sultan, saboda azaba ma shi hoton Netanyahu ya sa, amma kirikiri aka je aka samu DSS suka zo, kaman inda ka san Turji aka je kamawa, haka aka zuba motoci suka zo kama shi, kamar an je kama Turji. Na masifa nan ina haki saboda bakin ciki, kaman wani Turji, ko Turji ba a je an mai wannan taron ba.
Akan kawai ya ɗora hoto aka ce wai na Tinubu ya ɗora. Ka gani? To duka me yake nuna maka? Ina albarkacin bakin? Ai maka sutura ka ji daɗi, ka zama kana abin da kake so. In ya so karkari ba dai su ce mu zage su shine albarkacin bakin ba, to ba sai mun faɗa ba, sai mu haƙura. To ita ce sarautar, ka gani? Don haka ba ta da wani amfani a gare mu, mu ba ta amfana mana komai ba. Su ko mun ga yadda take da amfani a gurinsu. Mun ga mutum talaka yana fama da babur wanda zai hau mulkin dimokuraɗiyya, kafin shekara 2 ka zo ka ga motar da yake hawa. Mun ga mutum ya zo takarar ɗan majalisa, bayan wasu shekaru ka zo ka ga yadda rayuwar shi za ta koma, ta zama harka ce ta ciniki. Ka koma Iran ka gani, shugaban ƙasa muka gani a mota, wai motar man shi ta ƙare, ya buɗe ya shiga wata motar. Tsohon shugaban ƙasa a Iran muka gan shi ya shiga bus ta mutane, ya riƙe ta sosai, normal mutum, ba kuma irin na ayabe shi yayi ba, a'a a'a, kawai ina jin motar shi ta lalace ko ba mai ko ba wani ko kuma duk ba kuɗin ba zai ishe shi ba, ya koma yana shiga bus. A Iran muka ga wannan tsohon shugaban ƙasa a Iran. A Iran muka ga shugaban ƙasa ya tuna aikin shi ya tafi ya je fiɗa. Saboda me? Ba wani kuɗin kirki ake samu a kujerar ba, ba miliyoyi ake samu ba. Amma muku ko kai ne mai kuɗin duniya na ɗaya a Afirka, idan ka kuskura ka shiga siyasa ka hau kujerar shugaban ƙasa, sai ka samu abin da baka samu a shekara a kamfaninka. Shi yasa kowa ke rububin ya samu kujerar. Ka gani? Saboda kwashe kuɗin ake. Haka dimokuraɗiyya ƙwarai tana da amfani gare su, amma kai talaka ba ta da wani amfani ko guda ɗaya, banda jefa ka a masifa ba abin da take yi. In ka ɗauko da can shekara 50 baya kafin zumuwa da kafin a san dimokuraɗiyyar, kafi sauƙi. In ka koma kuma iyayenmu za su baka labari kafin a zo mulkin sojan fa, ita ma duka kullum dai lalacewa abu yake, kullum lalacewa ake. To yadda Allah kai wa mutanen Nepal ɗin nan, mu ma Allah ya mana. Mu ba mu fitar da rai da karahamar Allah ba. Masu fitarwa, to mu ba mu fitar da rai ba, mun san ba abin da Allah bai iya ba, ba abin da Allah bai yi ba. Wallahi idan Allah ya so da izzar shi ya yi niyyar wannan, kafin nan da kwana 7 ba wannan mulkin, wallahi sai ya ruguje shi, ba kuma wanda ya sai tsaye da shi. In duk duniyar nan za ta haɗu ta zama ya ɗauko da Rasha da su China su haɗu ma su taimaki gwamnatin Najeriya don ta tsaya, wallahi in Allah ya ne kifar da ita sai ta kife. Mu musulmai ne. Wannan shine kuma tauhidi, kallon Allah komai, ka zama komai ka san Allah ya isa, yana da izzar da zai yi shi. Ba ma yau Allah iyaka, ba ma yau Allah iyaka. Allah ya raba mu da mai Allah iyaka, ba abin da bai iya ba. Mun tabbatar in lokacin wa'adin ya cika, wallahi sai ya kifar mana. To muna roƙon Allah, Ubangiji Allah, Allah dan soyayya da kake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah kai mana na Nepal ɗin nan ko sama da na Nepal ɗin nan, mu ma Allah ka gaggauto mana mu ga munzalin da Allah zai sa mu ma Allah ya wanke mana ƙasar mu daga wannan mummunan dattin, da dukkanin wata ƙasa ma da take Afirka take cikin wannan masifar, Allah ya taimake ta.